Idan shekara ka 30 a duniya yau, kasancewa shekaru 35 da suka wuce gaba ɗaya babu kai a cikin lissafin mutanen duniya, ba a san da kai ba, babu wani fayil na census a gidan kun an tashi cefa ne baka a lissafi, baka daga cikin waɗanda za a yi wa ɗinkin sallah. Ka san an yi wannan zamanin? To menene wannan magana take ce maka? Nan gaba za a samu wani lokaci wanda baka, an manta da kai. Ya rage ka yi ƙoƙari ka yi wa kanka abin da Allah Maɗaukakin Sarki zai saka ka fi illiyina, a cikin bayan shi na gari. Idan ka sake kai zuwan zomo duniya, ka zo a guje ka koma a guje, to ka kaɗe. Waladatka ummuka yabna adama bakiya wannasu haulaka yadhakuna surura fa'mal li nafsika an takuna idha bakau fi yawmi mautika dahikan masrura. Suka ce wai lokacin da mahaifiyarka ta haife ka, da ka faɗo kuka kake ko murna? Kuka kake. Mutan gida kuma me suke? Murna ake yi. Kaga akasi, kai kana kuka, su suna murna. Kana kukan an canza, an rikita maka wani yanayi da kake ciki na cikin uwa mai ɗumi. Ka zo wani sarari wanda ka shirya ko baka shirya ba, lokacin zuwa da yayi. Mutanen gida kuma suna murna sun samu karuwa ko? To sai ce ka yi ƙoƙari ranar mutuwarka a samu akasin haka. Suna kukan mutuwa, kai kuma kana murna. To idan rayuwa ta kasance haka, fahani allaka yabna adam, madalla. Idan ka kasance alan naqid, ka zo kana kuka, ka tafi kana kuka, to ka kaɗe. Dan wani ya zo rasuwa kuka yake, dangi suna kuka, baya son ya mutu. Me yasa? Saboda ya san babu abin da ya gabatar na alkhairi a can. Allah ko cewa yake, ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat li ghadin wattaqullah. Ya ku mu'minai, ku ji tsoron Allah, kowa ya dubi abin da ya aikata dan gobe. In aka ce gobe, ba gobe Alhamis ba, ba gobe Laraba ba, ba gobe Juma'a ba, ana nufin gobe lahira. Gobe lahira, domin gobe ce. Idan gobe ta yi baka kai lahira ba, bari wata goben ta sake yi, bari wata goben ta sake, ana nan sai ka ji goben lahira ta zo gare ka. Don haka ka yi ƙoƙari ran da za ka mutu kana murna suna kuka, to ta yi kyau gare ka. Amma kar ka sake a ce maka walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum wa ma nara ma'akum shufa'a'akum alladhina yaz'umuna annahum fikum shuraka laqad taqatta'a za'amtum annahum fikum shuraka laqad taqatta'a bainakum wa dhalla 'ankum ma kuntum taz'umun. Kar ka sake ranar mutuwa ka zama daga cikin waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki zai magana da su yana cewa, hakika a yau gashi kun taho gare mu ɗai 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 kamar yadda muka halicce ku. Duk abin da muka tara muku na dukiya da 'ya'ya da muƙami, kun baro su a baya. Allahu akbar. Mafi wadata da daraja da kuɗi da mulki, in ya tashi mutuwa ko in ya rasu, je kaka kalli gawar shi. Malamai suka ce za ka ga ya watsar da hannayen haka, ya shimfiɗar da su. Ya ce wa fi qabdi kaffi tifli inda wiladatin dalilun ala hirsin ladhi huwa jami'u. In aka haifi ɗa, sai kaga ya zo duniya hannayen shi a dunkule, wai yana ce muku ya zo tarawa. Zai tara mulki dama da hagu, zai tara kuɗi, zai tara ilimi, zai tara jama'a, komai tarawa zai yi. Amma wa fi bastihi inda al-mamati alamatu ala fanzuruni qad kharajtu bila shay. Idan ya mutu sai ku ga ya watsar da hannayen, wai yana ce muku, jama'a, ku dubi duk abin da na tara, na mutu na bar shi.
Ba komai tattare da ni. Ya kai mai sha'awar tara gidaje, ya kai mai sha'awar tara dabbobi, mai sha'awar tara dukiya, mai sha'awar tara mulki, mai sha'awar tara jama'a, Allah ya sa kana neman ka tara su ne don su taya ka biyayyar Allah. Amma ka sani da cewa duk abin da ka tara, da gwargwadon yadda ka tara shi, da gwargwadon yadda Allah zai maka hisabi. Idan matanka huɗu, kana da tsananin hisabi akan mai mata uku. Mai mata uku na da tsananin hisabi akan mai mata biyu. Haka mai mata biyu na da tsananin hisabi akan mai mace ɗaya. Haka da gwargwadon 'ya'yanka, haka da gwargwadon dukiyar da ka tara. Za a yi maka hisabi dalla-dalla. Allah Maɗaukakin Sarki kuma ba zai zalunce ka komai ba. Allahumma hasibna hisaban yasira. As-Sayyida Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, ta ce ta ji Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yana wannan addu'a da zai sallama a sallah, yakan ce: "Allahumma hasibni hisaban yasira, Allahumma hasibni hisaban yasira, Allahumma hasibni hisaban yasira." Allah kai min hisabi mai sauƙi. Ta ce sai ta ruɗe, domin ga Annabi na roƙon Allah ya mishi hisabi mai sauƙi, gashi kuma aya tana bayyana yaya hisabi yake. Sai ainihin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yake gaya mata cewa hisabi mai sauƙi shine Allah ya kirayi bawa daga cikin halittu, ya nuna mishi duk laifukan shi, sai ce amma ya rufa mishi asiri, a tafi a kai shi aljanna. Shine hisabi mai sauƙi. Tun farko ma ka a bincike ka. Amma man nuqishal hisab uzzib, wanda duk aka ce za a bincike shi ɗaya bayan ɗaya, to ya kaɗe. Akwai wata mota da 'yan sanda za su tare ta ya zama 100% tana da gaskiya? Ko ta VIO ce, ba za ta haye ba. Ko motar VIO ce aka ce sai an binciki duk abin da ya cancanta ta kasance, ita ma sai dai aje ta. Haka ne ko ba haka ba? To amma duk abin menene? Yafewa ce da kau da kai ko? To Allah ya yafe mana, Allah ya kawar da kai akan munanan ayyukan mu, amma mu kuma mu rinka kawar da kai akan abubuwan da Allah ya hana. Jama'a, kun ji. Don haka wasu malamai suka ce wannan aya da ke cewa wal asri, Allah na rantsuwa da zamani ne don ya nuna maka muhimmancin zamani.